الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammacin Lahadi 16 ga watan Al-Muharram shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci kuma na 2 ga watan 5 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Yau za mu tashi babu qasmis sadaqat, wannan kuma shine darasi na 49. Babu qasmis sadaqat, wato babin da yake magana dangane da raba sadaka. Idan an ce as-sadaqat, jam'i ne na as-sadaqa. Sadaka kuma wato zakka da sauran sadakoki na yau da gobe sun soki da ciki. Wane ne ya cancanta a bai ma zakka, wane ne ya cancanta a bai ma sadaka ta yau da gobe? Shine abin da babin zai shirye zuwa gare shi. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تحل الصدقة لغني، لا تحل الصدقة لغني إلا لخمسة: لعامل عليها، أو رجل اشتراها بماله، أو غارم، أو غاز في سبيل الله، أو مسكين تصدق عليه منها فأهدى منها لغني. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وصححه الحاكم وأعل بالإرسال. وعن ابي سعيد الخدري، an karɓo wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi. قال ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي: لا تحل الصدقة لغني، sadaka ba ta halatta ga mawadaci. Ma'ana idan kai mawadaci ne aka baka sadaka, bai halatta ka karɓa ba. Haka idan kai ka san wani mawadaci ne, ba shi halatta ka ɗauki zakka ka bashi ko sadaka ka bashi. Idan ka jahilci halinsa ka bashi, shi kuma yana da tabbacin mawadaci ne, to bai halatta ya karɓa ba, dole ya mayar da ita, ce a'a, a baiwa wani ni ban da ni. Illa li khamsatin, sai ga mutane biyar. Su wane ne mutane biyar? Li'amilin alaiha, ga wanda yake cikin ma'aikata akan harkokin zakka, imma wanda aka tura shi dan ya je ya taro zakkar ta shanu ce, ta tumaki, ta awaki, ya koro ya kawo imamul musulmi, imma wanda aka sa shi rubutu, imma wanda aka sa shi lissafi, duk wannan suna cikin al'ummalu ala sadaka, waɗanda an tsora musu nauyin gudanar da zakka. To irin waɗannan ko da su mawadata ne, za a ba su albashinsu, ladan aikinsu daga cikin kuɗin zakka. Kun gane da kyau? Aw rajulun ishtaraha bi mali, ko mutumin da ya sai zakkan nan da kuɗinsa. Kai mawadaci ne, sai aka bai wani talaka zakka ta tunkiya ko ta rago ko ta raƙumi ko ta akuya, kai sai ka sa kuɗi ka saya a hannun talakan ne. Kaga asalin dukiyar nan ta sadaka ce, amma yanzu saya kai, tunda saya kai ta halatta. Kun gane da kyau? Aw gharimin, ko wanda bashi yayi masa yawa aka. Bashi kuma iri biyu ne, imma wanda ya ci bashi dan saboda maslahar musulunci. Mutane da guda biyu suke rigima da juna kan wani abu da ya shafi dukiya, sai ka zo kai sulhu tsakanin su, ka ce wai me rigimar? Ya ina bin sa naira 50,000, amma ya kace ya ce shi 35,000 ne ya sani. Yan saura nawa kenan? 15,000. Dan ka sulhunta su, dan ka kashe wuta, dan ka kashe gaba tsakanin musulmai, sai ka ce to 15 din tana kaina, a shirya ba shi kenan ba, ku gaisa a tafi. 15 din rubuta daga yau tana kaina. Ka ci bashin wannan naira 15,000 saboda me? Lil musalaha bainal muslimin. To irin wannan bashin akwai lada akai wanda yake cikin irin wannan bashin da niyyar biya. Da haka ya halatta idan an zo zakka a bashi dan ya samu ya biya, saboda abin da ya mun babu ta'awun alal birr wa ta'awunu alal birri wa taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan. Haka bashi na biyu, mutumin da yayi bashi dan tilashin rayuwarsa, abin da zai ci ko abin da zai sha ko abin da zai sutura, tilasta za ya bashi. An gane ko? To wannan shi ma za a bashi zakka a ciki. Amma mutumin da ya bashi kai aikata haram, mashayi ne, sai dai gidan barasa yayi ta sha, yayi ta sha bashi, har bashi ya taru a kai, za a bashi kuɗin zakka biya? A hanya ta haula alal ismi wal udwan ke. Malamai suka ce sai fa in ya tuba taubatan nasuha, mun ga alamun haka, amma duk da haka gidan barasa suke su ba za su yafe ba.
Ai yanzu ne ma suke jin sai an biya tun da ya tuba. To sai mu ba shi kuɗin zakka ya biya. An gane ko? Sai mu ba shi kuɗin zakka ya biya. Duk bashin da ya ci na sako matuƙar ya tuba, to sai a ba shi kuɗin zakka ya biya. In bai tuba ba kuma sai a ƙyale shi take karata. To dawa ce je ya sako ballantana har bashi ya biyo shi zo sai mu ba shi zakka. To wannan ba za a ba shi zakka ba. Aw ghazin fi sabilillah, ko bardan yaki wajen yada kalmar Allah, ghazin mayaki kenan. To shi ma ana ba shi zakka ko da shi mawadaci ne. An gane ko? Sai fa in ya wadata ya ce a ne a bari, ina da kuɗin bindiga, ina da kuɗin albarushi na, ina da kuɗin kaza, ina da kuɗin kaza, ba na buƙatar taimakon kowa, tunda Allah ce jahidu bi amwalikum wa anfusikum, to ne zan yi da dukiya ta, ba na buƙatar komai. Amma in ya ce yana so daga baitul malin gwamnati za a bai shi kenan, sai a ɗauki kuɗin zakka a bai, da bindiga da guzurin abin da zai ci da sulken yaki da komai da komai ya tafi, da magani da abinci da za a ci a hanya. To wannan dukkan mayaki wajen yada kalmar Allah ya shiga ciki. An gane ko? To waɗansu a majalisin fiqh na duniya da ke ƙarƙashin Rabitatul Alam al-Islami sun yi zama a birnin Makka, suka ce a yau kalmar fi sabilillah fadinta zai shafi dukkan wani yunkuri na ciyar da musulunci gaba. Kamar za a buga littafi na tauhidi ko na fiqh ko na hadisi, wala Allah da larabci ko turanci da wani yare, ya halatta da kuɗin zakka, dan saboda ita ma hanya ce fi sabilillah, hanya ce ta yada musulunci. Haka suka ce a tattali dukiya a ajiye dan da'awa da tura mutane ƙauyuka su je su yi wa'azi ko su karantar da addini. Kasan mutane a ƙauye iri biyu ne, in ma dai waɗanda ba sa cikin addinin gaba ɗaya a kiraye su, in ma waɗanda suna ciki amma addinin mun gada muke, ko fatiha sallah ba su iya ba, sai a tura malami a ba shi wata 3 ko wata 4 ya je zauna a can gurin, a ce za mu baka albashi 10,000 kowane wata ko 15,000 kowane wata, matuƙar za ka je ƙauye kaza a cikin wannan wata 3 ka karantar da su zuwa, amma a sauke ahalari, a sauke arba'un hadis, ko su kara kara komai. Wata 3 naira 10,000 goma nawa kenan? Ba 30,000 ba? Shi kenan idan muka samu wanda zai wannan dan girman Allah, idan muka ɗauki wannan matakin musulunci ba zai ci gaba ba. Shi kenan a tura shi ƙauye, ta ja ce gashi an tura muku ba Allah zai karantar da ku addini, ku ba shi masauki da wurin kwana kusa da masallaci. A sai yar amplifier mai aiki da batar da speaker da sauransu, yana karantar da mutane, jama'a su zo, maza su zo, mata su zo, ya tsara musu lokacin mata su zo, lokacin maza su zo, lokacin yara su zo. Cikin ne wata 3 idan aka ba shi wannan syllabus din, arba'una hadith, ahalari, juzu amma, ba abin da zai hana ya sauke duka waɗannan guda uku duka a cikin 30,000 ƙasar. Kaya da musulunci, ka da musulunci. Idan ka ɗauki kuɗin zakar ka 30,000 kai wannan ya halatta. In ji wannan majalisar fikihun duniya suka ce ya halatta dan yana cikin fi sabilillah. To saboda haka ina masu zakar kulleji kulleji, sai mu fara ganin samfuri. Yan uwan mu nawa ne maza mata a kauye waɗanda suke mutuwa ba su iya fatiha da za su yi sallah ba? Mata nawa ne? Wata baiwar Allah ma gani musulma tana da 'ya'ya har jikoki take da su, jikokin ta mata aurar da waɗansu, amma take ita ba su san ya ake wankan jaraba ba. Ta ce waye tsammanin ta kawai ana yin wanka ne idan an yi zina, amma wanda aka yi sunnar annabi bai yin wanka a ciki. Tana ganin tun da ya tsakanin da mijinta ne mai yin wanka, kaga iyakacin gaskiya ta haka sani. To kaga addinin mun gada kenan wanda ba karatu a kansa. Nawa ne irin wannan cikin birni ma ballantana ƙauyukan. To kaga in zakka tana aiki daidai musulunci zai ci gaba fi sabilillah. Kaga musulunci na da manufa cikin duk abin da ya karanta. Aw miskinin tusaddiqa alaihi minha, ko miskinin da aka bashi sadakar zakka din, fa ahada minha li ghani, sai ba da ita kyauta ga wani mawadaci. Kaga shi mawadaci bai halatta ya karɓi sadaka ba, amma ya halatta ya karɓi ne kyauta in an bashi ya halatta. Ba ya cewa ni mai kuɗi ne ba na karɓan kyauta. Akwai malaman da suke ganin cewa karɓan kyauta ma wajibi ne in an baka, ka ce ba na so ma ka saba. Akwai wanda suke ganin ko mustahabbi ne, amma kaga sadaka ko ba kowa ne ke karɓa ba. Kaga bambanci tsakanin zakka kenan da wato ainihin a tsakanin sadaka kenan da. رواه أحمد وأبو داود. إمام أحمد بن حنبل يروي وانا حديث هكا إمام أبو داود وابن ماجه ده ابن ماجه وصححه الحاكم. إمام الحاكم النيسابوري أبو عبد الله يأتي حديث صحيح. ابن حجر يقول وإلا بالإرسال. Waɗansu malamai sun illanta shi sun ce hadisi ne mursal, wato tabi'i ne kai tsaye sai annabi ya ce, ba tare da ya faɗa mana waye wasu ta bai na huwa bai nabi sallallahu alaihi wasallam ba. Irin wannan hadisi ana kiran shi da suna da'ifi. To sai dai hadisin Ya zo da sanadi daban-daban waɗanda suke galibin su mausul ne, ya sadu zuwa ga annabi, da haka hadisi ne sahihi. An gane ko? Da haka idan ka duba cikin littafin Irwaul Ghalil jerin hadisi na 870, ko cikin littafin Sahihul Jami'u Sagir jerin hadisi na 7250, zaka samu an inganta shi. An gane ko? Saboda haka hadisi ne sahihi. وعن عبيد الله بن عدي بن الخيار رضي الله عنه أن رجلين حدثاه أنهما أتيا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يسألانه من الصدقة، فقلب فيهما النظر فرآهما جلدين، فقال: إن شئتما أعطيتكما، ولا حظ فيها لغني ولا لقوي مكتسب. وعن عبيد الله ابن عدي بن الخيار، an karɓo hadisi daga Ubaidillah bin Adi bin Khiyar, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce anna rajulaini, waɗansu mutane biyu, haddathahu, sun ba shi labari su biyun nan, annahuma ataya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, su biyun sun zo wurin annabi da mutu tabbata gare shi, yas'alanihi min sadaqa, suna tambayar shi cewa idan dai zakka ta zo ya kamata a ba mu namu, talakawa ne, a sa mu cikin rijistar masu karɓa. Fa kallaba fihim an-nazar, sai annabi ya kalle su. Takalibun nazar shine ka kalli mutum daga sama har ƙasa, yana so ya ga yaya sun cancanta a ba su ko ba cancanta ba. An gane ku? Farahu ma jaldaini, sai annabi ya gansu masu ƙarfi ne, majiya ƙarfi ne guda biyu. Jal shine alqawi min ar-rijal, maji ƙarfi ko da bai da kokobo, amma yana da ƙarfi da zai je ya dako, yana da ƙarfi da zai je ya itace ya zo sayar, yana da ƙarfi da zai tura amalanke, da zai tura wulbaro, mai ƙarfi ne su biyu. Fakara sai annabi ce in shi kuma a akwai ta kuma in har kun nace kuna so to shikenan sai in ba ku, amma ku sani wala hazza fi hadi ganiyyin, zakka babu rabo a cikin ta game da mawadaci, ba a bashi, wala li qawiyyin muktasib, haka mai jin ƙarfi da zai iya sana'a shi ma ba a bashi zakka. Maji ƙarfi wanda zai yake jin ƙarfi kuma ba za a bashi zakka. Suka ce domin waɗanda ake baiwa zakka su ne alfukara da almasakin. To menene haddul fakir? Fakiri shine suka ce mutumin da ke mallakar daga abincin kwana ɗaya zuwa na wata 6, abincin gidansa bai wuce na wata 6 ba, wannan fakiri ne. Waye miskin? Mutumin da ya mallaki sama da wata 6 amma bai kai shekara ba, yana da abincin wata 8, wata 9, har wata 10, har 11 da rabi misali, bai dai kai shekara. Wannan mene da shi? Miskini. To wannan abincin da yake da shi, in ma gashi a ajiye a gida a tare, in ma kuma abin da yake samu na yau da gobe in ya fita ya fi ƙarfin wannan, ko albashinsa na wata ya ishe shi da iyalinsa, matarsa ɗaya, ɗansa ɗaya, yana aiki a wurin da ake bashi albashi mai ɗan tsoka. To dan saboda haka wannan albashin ya wadace shi, ko da yanzu bai da abincin shekara a tare, amma abin da ake bashi duk wata ya ishe shi. An gane ko? To wannan ta kai na cikin alfasir na cikin almiskin. To shi ma wannan mai ƙarfin duk da baya da kokobo yanzu, amma yana da ƙarfin da da zai fita da zai iya samu abincin ranar din shi da iyalinsa. To sai a kalla idan abin da zai iya yi na yau da gobe karfinsa ya kai inda zai zage dantse zai mallaki abin da ya fi abincin shekara, to shi kenan ba za a bashi zakka ba. Amma in karfinsa bai kai ya samu abincin da yake sama da na shekara ba, to ba za to kenan za a iya bashi. Kun gane ku? Annabi ce la hazza fiha li ghani wala li qawiyyin muktasib. Kuma su malamai suna kasa shi mai ƙarfi din iri biyu, akwai wanda yake da ƙarfi da wayo, akwai mai ƙarfi wanda yake baya da wayo. Suka ce wannan wanda ake nufi mai ƙarfi da wayo, gashi da ƙarfi gashi kuma da wayo, ya san hanyoyin da zai samu kuɗi din, ba wai yawa mutane dan fara fa, a'a, dukkan wata sana'a zai iya juya kaza, ya iya sarrafa kaza, ya iya sarrafa kaza. Akwai wanda yake mai ƙarfi amma baya da dabara, sai ka koya mishi ya zai yi. To wannan duk ƙarfin shi za a bashi zakka, tunda akrak kenan, wato dolo ko bami, to wannan kenan akrak, da ƙarfi amma baya da dabara. Ha, akwai wanda halittar su haka take ko? Na'am.
Wannan game da fakiri da miskini ɗin nan. Mu kamar yadda muka karanta a wasu littattafai din, suna cewa miskini dai shine wanda bai mallaki Abincin kwana 2 ba.
Je ma mun faɗa haka. Yau ko muka sake faɗin wannan. Ai amfani ilimi dai kenan. A yi ta karawa, ba za a faɗa gaba ɗaya ba. Amma idan aka faɗo wani ko ba sai a ƙaro yau ba? Za mu yi ta meme ne? Jiya na tabbatar ka ji wannan. Fakiri aka ce ko ta yau ne, ba haka muka faɗa ba jiya? To, miskini yana da amma bai kai na shekara ba ko bai wadace shi ba. Har muka faɗi bambanci tsakanin ka iya samun wani abu ne da goma amma kana cikin miskin, dan ga masu jirgin ruwa an ce masakin ne. Amma safina su fakana ne masakin suna da jirgin ruwa amma masakin ne. Ka fahimta ko? Wa an qabisata, wannan hadisi rawahu Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito, wa kawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Abu Dawud da Nasa'i suka ce hadisi na sahihi. A takwiya ta iya zantowa sun hassana shi ko sun sahaha shi. A taƙaice dai hadisi na cikin hadisi makabul wanda zai iya zama hujja. Har a kasa malam ya lamba ya ce qala Imam Ahmad huwa ajwadu isnadan, ya ce sanadin sa yana da matuƙar kyau ƙwarai da gaske. Duk wannan uslubi ne na nuna hadisi karbabbe ne. Walil qabul yutliquna jayyida was salih thabita wal mujawwada wa hadhihi bayna as-sahih wal hasan, kamar da Imam Sufi ya faɗa. In sun so karɓan hadisi sai su ce masa jayyid, to hadisi ya zama karbabbe kenan. Ko su ce masa salih, ko su ce masa sabit, ko su ce masa mujawwad, dukkan waɗannan lafazza ne da ke nuna hadisi karbabbe. Sai ce wa hadhihi bayna sahihi wal hasan, waɗannan lafazan ana amfani da su tsakanin hadisi sahihi ko hasan, da kowanne dai ka karbabbe ne. وعن قبيصة بن مخارق الهلالي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن المسألة لا تحل إلا لأحد ثلاثة: رجل تحمل حمالة فهلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك، ورجل أصابته جائحة اجتاحت ماله فهلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، ورجل أصابته فاقة حتى يقوم ثلاثة من ذوي الحجى من قومه لقد أصابت فلانا فاقة فهلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، فما سواهن من المسألة يا قبيصة سحت يأكله صاحبه سحتا. An karɓo hadisi daga Qabisa ibn Mukhariq al-Hilali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mas'alata la tahillu, roko ba shi halatta illa li ahadi salasa, sai ga ɗaya cikin mutane uku. Na farkon su rajulun tahammala hamalata, mutumin da ya jibinci nauyin wani bashi. Suna fassara hamala shine dukkan wani nauyi da ka ɗora cikin zimmarka domin sulhu tsakanin mutane biyu, jama'u biyu ko mutane biyu. To dukkan mutumin da ya ɗauki wani nauyi ya ɗora ma kansa na sulhu tsakanin mutane da ke rigima kan dukiya, ya ce ni na ji na gani zan biya abin da kuke rigima kai din, dan dai a sulhunta. To shine tahammala hamala. To wanda yake da duk irin wannan, fa halatta mas'alatu, zakka ta halatta gare shi hatta yusibaha, ya halatta kai yi roko hatta yusibaha, har sai ya samu abin da zai biya wannan bashi. Thumma yumsik, daga lokacin da ya samu wannan kuma sai ya daina roko, ya taka birki daga nan, jefa da kokon bararsa, ba shi ba maula kuma. Wa rajulun asabathu ja'ihatun, ko mutumin da wata musiba ta same shi. Ja'iha shine dukkan wani bala'i saukakke daga sama, dukkan wani bala'i da Allah ya kaddara ya samu mutane. Ambaliyar ruwa ja'iha ce, gobara ja'iha ce, gane ko? A samu wato ainihin fari su cinye amfanin gona, wannan duk ja'iha ce. Yan fashi su tare ka, wannan ma zai iya shiga cikin ja'iha. Ja'iha dai dukkan wata musiba saukakkiya da ta zo ta daren mutum, ijtahat malahu, wanda ta zo ta haɗiɗe dukiyarsa, ta halaka dukiyarsa, wannan ja'iha din ko wannan musiba din. Fa halatta mas'alatu hatta yusiba qiwama, wannan ya halatta ya roki mutane har ya samu qiwaman, abin da zai wadatar da shi min aikin na rayuwa. Da ya samu abin da zai wadatar da shi na rayuwa shi kenan. Gobara ta zo a kasuwa ta sami ta cinye jarinsa ko a gidansa ko a wani abu makamancin haka, to ya halatta ya roki mutane. Da ya samu wani abu mai kauri da zai iya sarrafawa, to kuma sai ya dakatar da roƙo haka, daga lokacin roƙo ya zama haramun. Kaga makasudi kenan. Yanzu ku rinka kallon, ina son ku rinka bin hadisan maza su san sai ku rinka fahimtar yadda sako annabi ke bayar da sako. Kaga a maimakon a haramta bara kaulan wahidan, sai zanto wani zai shiga cikin tsanani. A maimakon a buɗe ƙofar da buɗe, sai zanto waɗansu ne da bara ta zama mai sana'a. Shi ko addinin musulunci bai gaji tsanantawa ba, bai gaji sako-sako ba, addini ne suka tsakiya. Da haka sai ya halatta bara a wani lokaci, ya haramta ta a wani lokaci.
Duk wanda ya zo ya ce bara ta halatta ko yaushe, to wani na cikin zalunci kenan. Dukkan wanda ya zo ya ce bara ko alama ba ta halatta ba a kowane irin hali, shi ma wannan yayi zalunci. Da haka sai dai mutum ya tsaya a tsaka tsakiya. Wala tagadu fi amrin min al fi shay'in min al amri waqtasib kila tarafai qasd al umur zamim. Ko da lokaci an fito ka tsaya tsaka tsakiya, kada ka zurfafa da yawa, kada kuma ka sassauta da yawa, domin kila tarafai qasd al umur zamim. In ka zurfafa da yawa sai a zarge ka a shari'a, haka in kai safa safa da yawa sai a zarge ka da yawa. An gane ko? Kullum so ake ka tsaya tsaka tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wa rajulun asabathu faqatun hatta yaquma thalathatun min zawi al-hijja. Ko mutumin da wata faqa, faqa shine tsananin talauci, tsananin talauci ya same shi, hatta yaquma thalathatun min zawi al-hijja min qawmi, har a samu mutum uku min zawil hijja cikin ma'abuta hankali daga cikin mutanensa su tashi su rinka cewa laqad asabat fulanan faqa. Jama'a, tsananin talauci sai ya durmowa ne, kare arziki ta zo masa bayan da an san mawadaci ne. Irin wannan tana zuwa, kaga mutum yana ta himmar, yana ta kwazon, amma kuɗin kamar sunna musu sai Allah ya riga ya turo sai ya kare, babu yadda ya iya. To kaga wannan ba ragwancin sa ba ne ba, kaddarawa ce ta Ubangiji, sai ya ɗaukaka abin da ya so, ya kaskantar da abin da ya so, lokacin kuma da ya so, ba wanda ya ce kuma dan me, dan shi fa'alu lima yurid ne. To irin wannan idan ta faru, za ka samu wani na da jin kunya ya tambaya, in ya tambaya ma za a ki gaskata shi, a ce mai kaza da kaza zai zo na roƙon mutane ba su san ba ta ciki na ciki. To masu hankali cikin mutanen da wanda suka karance shi suka gane yana cikin tsanani, suka karanci mutane suka ga mutane kuma su gane wani ga abin da yake ciki, to sai a samu waɗansu su tashi su yi bayani. Jama'a, lalle akwai wani dan uwanmu wanda da yana cikin wadata, amma halin da kalika ya sami, ya kamata a taimaka masa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, dan saboda a fitar da shi, a sauƙaƙa masa koyaya cikin abin da yake ciki. In hali ya kama su bayyana shi sai su bayyana shi, in hali ya kama su koye sunansa sai su koye sunansa. Akwai lokacin da ba sai sun bayyana sunansa ba, sai zanto akwai cin mutunci, kila zai ji ba daɗi, ko sai su koye sunansa. Shi yasa ma abuta hankali, saboda musulunci an gina shi ne akan ukhuwa imaniya, innamal mu'minuna ikhwa. Kaga ba shi zai tashi ainihin ya abin da ɗansa ya nuna fuskar sa gaban jama'a ba, da akwai kaskanci a ciki da yawa, wani ba zai iya ba. To sai a samu masu hankali waɗanda suka san ya kamata, sai su yi bayanin halin da ɗan uwan musulmi ke. Duk wannan tsari ne na rayuwa, wallahi da mun bi sai mu samu sauƙi a cikin rayuwa. Da muka ƙyale wannan tsarin, muka ɗauko wani tsari namu na kanmu da muka kirkira cikin gida ko aka kawo mana daga waje, muka gina rayuwa a kai ta ƙarya, ta rashin imani, ta rashin tausayi, shi yasa sai muke shiga cikin halin kakani kai. Kana da kuɗin baka jin kuɗin su, kana da sarauta baka jin daɗin sarauta, mulki kake da shi amma baka jin daɗin sa, dan ko yaushe kana da opposition, ko yaushe baka zama cikin kwanciyar hankali. To inda rayuwa take kenan, matuƙar ba dora ta akan Qur'ani hadisi ba. A samu mutum uku su tashi masu hankali su ce laqad asabat fulanan faqat, jama'a hakika talauci fa ya samu wani. Wa fa halat lahu al-mas'alah, irin wannan mutumin fa roko ya halatta gare shi, hatta yusiba qiwaman min aish, har ya samu abin da zai wadatar da shi na rayuwa. Sai annabi ce fa ma siwa hunna min al-mas'alati ya qabisatu, ya kai kabisa, duk abin da ba wannan guda uku ba na wani roƙo ko bara ko allazi wahidin da za a yi, suhtun ya'kuluhu sahibuhu suhtan. Annabi ce suhtun haramun ne, ya'kuluhu sahibuhu suhtan, dan ma abucin su zai ci shi a matsayin haramun yake ci. Asuhut shine alhalak, fa yusitakum bi azab wa qad khaba man iftara. Asalin asuhut alhalak, halaka kenan. To kaga dukkan waɗannan hadisai ne da ake kafa hujja da su kan wato ainihin haramcin yin bara matuƙar ba da uzuri na shari'a ba. To daidai wannan hadisin ne na kawo, nake sa in kawo mana waɗansu daga cikin hadisai ga su kamar haka. Matsayin wannan hadisi sahihi ne, rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito, kaga magana ta gare wa Abu Dawud wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Kaɗan daga cikin hadisan da nake so in koro mana a gurguje zan kawo su cikin littafin at-targhib wa tarhib na al-Hafiz al-Munziri, al-Imam al-Munziri. Daga cikin hadisan ya kawo su suna da yawa. Babin da ya mutu ya ce at-tarhibu min al-mas'alati, babin da yake magana dangane da razanasuwa da tsoratarwa game da roƙo, wa tahrimuha ma al-ghina, da haramcin roƙo matuƙar mutum na cikin wadata, wa ma ja'a fi zammi sama'i, Da irin abin da ya zo na nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake zargin kwaɗayi da zalama. Wa targhibu fi ta'affuf, a waje ɗaya kuma ga hadisai da suke faɗakarwa wajen kawar da kai da kame kai, wal qana'a da nuna wadatar zuci, wal akl min kasabi yadihi, da kuma mutum ya rinka ci daga gumin hannunsa. Hadisan da duk zai kawo kenan. Wannan su ne littattafan hadisi da ke rayar da dukkan wata al'umma da ta mutu. Yana kulla babi sai kawai ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, makarantar manzon Allah kai tsaye, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tazalu al-mas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Mutum ba zai guje ba yana ta roko har sai ya gamu da Allah gobe kiyama babu ko da tsoka ɗaya ta nama a fuskarsa. Wannan hadisi da Bukhari da Muslim da Imam Nasa'i duk sun ruwaito shi. Ya gabe ya ce manzon Allah ya ce man sa'ala an-nasa fi ghairi faqatin nazarat bihi, wanda duk ya roki mutane ba wai wani talauci ne ya kunno mata kai ba, au iyalin la yutiquhum, ba kuma dan waɗansu iyali ba da suka yawaita baya iya gudanar da su ba, ba da wani ɗaya da cikin dalilin nan ba, haka kawai ya roki mutane, da a yawmal qiyamati bi wajhin laysa alaihi lahmun, zai zo ranar tashin kiyama da fuskar da babu nama a kanta, warangwar haka zai tashi. A wani hadisin ya ce man fataha ala nafsihi babu mas'alatin min ghairi faqatin nazarat bihi, dukkan wanda ya buɗe wa kansa ƙofar roko ba tare da talauci da ya same shi ba, aw iyalul la yutiquhum, ba tare da nauyin iyali da ya masa yawa ba, fataha Allahu alaihi babu faqatin, to sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci min haisu la yahtasib, ta inda baya tsammani, har ya mutu yana mabaraci, har ya mutu yana maloki. Ko za ka bashi malala gashin tinkiya makarin kirge da bahaushe ke cewa ba inda za a yi jiya wadata, dole sai ya roƙa dole. Duk abin da zaka bashi ba zai wadatu ba sai ya roƙa ke. Rawahu al-Baihaqi wa huwa hadithun jayyidun fi shawahid. Hadisi na gaba sai anna rajulan atan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wurin annabi ya sa'aluhu yana roƙonsa, fa atahu, sai annabi ya bashi abin da ya roƙa. Falamma wada'a rijlahu ala uskufatil bab, lokacin da ya tsora kafarsa akan dokin ƙofa zai fita waje, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce law ya'lamuna ma fil mas'alati, da sun san laifin da ke cikin roƙon mutane, ma masha ahadun ila ahadin yas'aluhu, da ba taɓa samun wani ya je wurin wani ya roƙe shi wani abu ba. Da sun san laifin da ke cikin roƙo, da a tarihin su ba za a taɓa samun wani ya je wurin wani ya roƙi wani abu ba. A wani hadisin ya ce law ya'lamu sahibul mas'alati ma lahu fiha lam yas'al, mai roƙo da zai san menene dalilin da abin da aka tanadar masa, da ya gwamnati bai taɓa roƙon kowa ba a tarihinsa. A wani hadisin ya ce mas'alatul ghani shaynun fi wajhihi yawm al-qiyamah, mutum yana cikin wadata har kawai ya mayar da roƙon sana'a ya rinka roƙon mutane, ko ya mayar da bara ya rinka bara ga mutane, to wannan shaynun wani muni ne da aibu da alama ta wulakanci fi wajen yi a fuskar sa yawm al-qiyamah, a ranar tashin kiyama. Duk mai bara ko mai roƙo alama za su tashi, da kaga fuskar shi kaga fuskar mara mabaraci a lahira, da kaga fuskar shi kaga fuskar maroki kenan, san kira kowa zai gane, a gane wannan san kira san maula ne kawai. Ka duba duk irin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da za mu kawo na ƙarshe ƙarshe, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mas'alata la tahillu li ghaniyin wala li dhirratin sawi. Sadaka fa ko roko baya halatta ga mawadaci ko da dukkan mai ƙarfi wanda ke da lafiyar gabbai, illa da zai fakarin mudata, sai ga wanda talaucin sa ya tsananta, ba wai kowane talauci ba, talaucin ya tsananta, aw gurmin mufzi, ko wanda bashi ya riga ya har ma ya firgitar da shi, ya sa ko sallah yake yana iya masa raka'a nawa ba yayi yawa a kansa. Wa man sa'ala an-nasa li yasri bihi maluhu, dukkan wanda ya roki mutane kawai dan ya tara maka dukiyarsa ba dan buƙata ce ta ba, kana kumushan fi wajhihi yawm al-qiyamah, wannan sai ya zai masa wani dabbar dabbar da tabo a fuskar ranar tashin kiyama. Wa radfan yakuluhu min jahannam, da kuma wani abin da zai zama shi zai ci a ranar a cikin jahannama. Wa man sha'a falyuqlil wa man sha'a falyukthir. Annabi ya ce wanda yake zai yawaita sai je yawaita, wanda kuma zai karanta kuma sai ya karanta kuma ya san dai cewa abin nan da zai yi to gashi sakamakon sa. Allah ya tsare. Hadisin da za mu kawo na ƙarshe ba wakil na ƙarshe a babun ba, amma wanda za mu kawo na ƙarshe cikin jerin hadisan, da hadisin da ya kawo sun fa 20. Yace man sa'ala nasa takassuran, wanda yake roƙon mutane dai yawaita dukiya, fa inna ma yas'alu jamran Falyastakilla aw liyastakthir, wannan dama mun faɗi shi jiya. Falyastakilla aw liyastakthir, abin da yake roƙa garwashin wuta yake roƙa mutane su bai. Da haka ganin da masa ne yawaita, ganin da masa ne kuma ya takaita abin ya zanto kaɗan. Dukkan waɗannan na nuna mana cewa ashe baya dacewa ga mutum ya yi roƙo sai a cikin halin da annabi ya ambata cikin hadisi kamar yadda muka gani. Wa ana Abdul Muttalib bin Rabi'a, mu koma wa littafin mu kenan. Wa ana Abdul Muttalib bin Rabi'a ibn al-Harith qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karɓo hadisi daga Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sadaqata la tanbaghi li ali Muhammad. Ita sadaka ba ta dacewa da zurriyar gidan annabi. Ahlul Bait sharifai ba sa cin sadaka. La tanbaghi li ali Muhammad, ba ta dace ba ga iyalin gidan annabi. Innama hiya awsaqun nas, ai ita sadaka zakka da kuke da gani dattin mutane. Me yasa annabi ce dattin mutane? Haka nasin Qur'ani ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Tutahhiruhum kaga min adh-dhunub, tuzakkihim duk min adh-dhunub, wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Ashe ita zakka idan an fitar tana kankare dattin mutane ne. To sai aka siffanta ta kamar ma ita ce dattin, dan kasance tana kankare datti. To duk abin da ya zama kankare datti ko a iya bashi sunan datti ko a kama tashi da datti, ai bai dace a kai shi inda ya dace, bai dace a kai shi wuri mai kima ba. Zuriyar gidan annabi kuma sun fi kowace zuriya kima, da haka zuba za su karɓi zakka ba. Kaga duk wanda ya tabbatar a kansa shi sharifi ne ko jikan annabi ne, kaga dukkan waliyan Najeriya ko wata ake jikan annabi ne, Shehu wani jikan annabi ne, Shehu wani jikan annabi ne, ya ba a bata masa rai, dan ransa ya faci duniya za ta tashi, za a rasa ruwan sha, wai jika annabi ne aka bata yau kuma jika annabi sai ka zo ka kawo mutane musiba in aka rasa ruwan sha. Allah ya ce wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, annabi kuma shine yafi jin kanta sama da jin kan da mahaifiyarsa take masa. To ya jika su zai zo kuma bai da imani, bai da tausayi, bai da jin kai, an bata masa rai kawai sai a rasa ruwan sha. Ya kyauta kenan dan Allah. Dan Allah ba ya kamata ya koyi daga kakansa ba? Kakansa in an bakanta masa ma ya ce waki, sai shi an bakanta masa ya hana mutane ruwan sha, ya zama jikin gidan annabi kenan. Idza takarta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu. Idan dai za ka yi dan tunkahu da iyaye da kakanni ma'abuta karamci, sai mu ce ƙwarai da gaske mun ji mun gani suna da karamci, amma tir da zuriyar su ta bayan su tunda ba su koyi da su ba. Suka mun sallama suna da karamci, amma zuriyar su suka biyo bayan su fa dole sai in sun yi aiki irin nan. An gane ko? Na'am.
Ana abin da yake faruwa irin waɗannan abubuwa.
Eh.
Akwai waɗanda suke zuwa suke yi nema yin waɗannan sadaka musamman a masallatai. Amma kuma mutane ba ko wani waɗanda suke nuna musu. Saboda haka idan waɗansu sun yi ƙoƙarin su bincike su ko su nuna musu cewa bai kamata su yi wannan roƙon ba, sai su ya in ka ba da sadaka ne kai za ka samu lada. To ka gani da wannan suna ɗaure mai irin wannan mutane wato su ji cewa su je su yi su je suna nuna cewa ko in ka ba ne ko da a ɗauka ya ce ko da bai da gaskiya ne ka ba ko kai da kai kyakkyawan niyya a gurin Allah shi ke nan za ka samu lada.
Hmm.
Shi kuma ga shi bai ba kyakkyawan niyya ce cewa kyakkyawan alaƙa yake ba.
Hmm.
Sai ne suna ba kwanan na akwai wani wanda zuwa ta kai ne yana neman ko da ni ke da aljihu da ne riga mai nuni din da kaga da mun salam mun da kaga ga 50 50.
Hmm.
Sai na ke kai dan uwa sai da kuɗi a wannan aljihunka kake neman taimako kuma yana da irin na rediyon na jin sa'u shi kuma da ana iya sai da shi wata da sun hakan nan. Amma yadda gidan makaranta ne yana neman kuɗin abinci. Sai a lokacin sai ke ce mu wai ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana tonon al'auran mutane. A gaban jama'a cikin masallaci.
Hmm.
Wani abin da na masa na tafi al'auransa. Bayan kuma kila ma wannan kuɗin a wani masallaci ya samu shi.
A gaskiya eh
Sannan idan sun taso mutane suka daure musu gindi suka yi sun ne ka ba su kula su ce ba wai kana da lada a gurin Allah.
wato abin da yake faruwa, an yadda in dai ka ba da sadaka bisa ga kyakkyawan niyya kana da lada, ko da wanda ka ba din bai cancanta ba, wannan ba zai haramta maka lada ba. Yana daga cikin adalcin Ubangiji, ba zai haramta maka lada ba. Amma magana ta rage na shi wannan wanda muka gano bai cancanta ba, dole ne masa nasiha ya daina. Ko za mu zura masa ido? Ba zai yi wa ƙyale shi ba. Saboda yau mutane sun mayar da wannan neman taimakon a matsayin sana'a. Ka san yanzu a waɗansu wuraren akwai wanda ya zo ya karya ce baban sa ya mutu a asibiti ba da likafani.
Zai kashe babansa, ya kashe babarsa, ya kashe dukkan maƙotansa, a ba shi likafani, kuma ƙarya yake fa. Zai kashe su da labari ya ce sun mutu, a ba shi likafani. To yanzu dan girman Allah, wannan idan aka gano irin su, ba za a yi magana ba kuwa? Dole a yi magana, dole a yi magana irin waɗannan. Saboda haka idan mutum ya bayyana a cikin siffar da babu wata tuhuma, sai a ba shi sadaka ya tafiya. Idan mutum ya bayyana a siffar da take akwai tuhuma, misali ya zo ya yi ƙarya, ya zo ya yi ƙarya, wata rana zuwa sai aka gane ai wannan shine ya zo ba da ma ya ce ya musulunta. Kasa ko da suke ƙarya kuma sun musulunta. To wannan kaga sai a koyar da su a musulunci, idan ka musulunta zaka yi ne dan Allah, ba wai dan mu musulunci za mu ƙauna ba. Mu taimake ka, wannan Allah ya karanta mana, amma kai kar ka musulunta dan saboda wannan. Sai mu karantar da shi, mu fahimtar da shi cewa musulunci fa ga yadda yake a tsari. To gaskiya ba za a ƙyale ko ba haka abu da ba ce a to ai a ƙyale duk wanda ya shi kenan, kai idan ma kai kana da lada. Ga ko tuhuma ta riga ta kewaye mutum, alamu na nuna ƙarya yake. Duk wanda alamu su nuna ƙarya yake, wajibi ne a faɗakar da mutane game da shi, kuma su wajibi ne a faɗakar da shi. Kaga dole mu karanta masa waɗannan hadisan. Ya za mu ƙyale waɗannan hadisan? Annabi ya faɗa ba dan mu isar. To annabi ya riga ce wanda ya roƙo kaza ga kaza, wanda ya roƙi kaza ga kaza, wanda ya roƙi kaza ga kaza, in baka cikin waɗanda annabi ya ce ga matsayinka, kaga dole a tabbatar da waɗannan. Amma mutane kada suke ko ne sai shi matafiyi ne, guzurin sai yanke masa kaza kaza, guzurin sai da kun ba shi kuɗi shikenan, kuma gobe za ka yanke a wani masallacin kuma. Kai akwai wanda zaka ɗauke shi ya kai shi mota, ka je ka sa shi a mota ka ba da kuɗin, da ya ƙarshe ya turo ki direba arziki ya ba shi rabin kuɗin ma, ya bar masa sauran rabin. In ta kamar kawai kai gaskiya kake so, sai ka kai shi ka tsora shi mota zuwa Maiduguri ko Makurdi, to ya yadda ya je ya shiga tasha din, ka biya kuɗin motar, ya zauna a kan sit. Matukar ka tafi ko kuma za ka bari motar ta dan fita waje, kai kana ganin sun tafi, zai tsaya bayan gari da direba ya ce dan Allah ya ba shi ko rabin kuɗin ma, ko ma nawa ne, ya yafe masa sauran. To mutanen da suke da wannan mutuwar zuciyar, ya za a ƙyale wannan abin ya ci gaba da yaɗuwa cikin al'umma? Wannan fa shi ya gadarwa da al'ummar musulmi rauni da lalaci. Haka za a ƙyale wannan ba. 100% dukkan wanda ya bayar da sadaka yana tsammanin wannan mutum mabukaci ne, yawa ya gari ba mabukaci ba, wannan baya haram ce maka lada a wajen Allah. Kana da lada a wurin Allah subhanahu wata'ala.
Malam, kamar irin wannan kasa kuma kwamitin masallaci.
Eh.
Shi mutum ya tashi nema fasinar da kansa, amma sai kasance suka tsaya suka kare su, suka bincike su kuma. To ba mu tabbatar da mun je mun samu inda suke a wannan al'amari. Haka da ba samu gaskiya ba kuma samu kuɗi ba suna da
Ba wani laifi, dan bai kamata a taimaka masa akan barna ba. Idan aka ƙwace wannan kuɗi sai zuwa ayyukan musulunci da su. Duk wanda ya wannan kare ya tara kuɗi, daga baya aka ja ka bincike a gane ƙarya ke, sai a ƙwace kuɗin ko kuma kar a baki. Sai a zo masallaci a sai tabarmi, a gyara speaker, a gyara amplifier, a gyara kayan wa'azi, a yi kai a sai adari a zuba a masallaci, kowa karanta ya samu lada. Ya za a saurare ke bata mutane lokaci. Kai fa abin da ake so musulmai ka zanto udwan nafi, ya zanto kai memba ne a cikin musulmai wanda yake da amfani, ba sai dai ka kashe ba, a kai ma gini kake yi. To waɗannan gini ba rusa gini suke gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Annabi ya ce la tanbaghi li ali Muhammad, inna ma hiya awsaqun nas. Wa fi riwayatin, aw wata riwaya ya ce innaha la tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammad. Wannan sadaka ta zakka ba ta dacewa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ta dacewa ga iyalan gidansa kuma. Wato ana magana ne akan sadaka ta zakka, amma sadaka ta nafila ta yau da gobe galibin malamai sun tafi kan cewa ko Ahlul Bait ana iya ba su, amma sadakar zakka ce za a bai wa Ahlul Bait ba. Su wane ne Ahlul Bait kuma? Su ne zuriyar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayi sulahin malamai su Ahlul Bait waɗanda ba a bai wa zakka su ne zuriyar gidan Ali bin Abi Talib, zuriyar gidan Aqilu ibn Abi Talib, zuriyar gidan Ja'far ibn Abi Talib, zuriyar gidan Hamzatu ibn Abdul Muttalib, zuriyar gidan shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Alu Aqil da Alu Ali da Alu Ja'far da Al Abbas da zuriyar gidan Abbas. Kaga zuriyar gidaje guda nawa kenan? Shida. Gidan Abbas, gidan Aliyu, gidan Aqilu, gidan Ja'far, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gidan Hamza ibn Abdul Muttalib. Waɗansu suka ce Banu Hashim ne gaba ɗaya, gaba ɗayan Banu Hashim, duk wanda ke dangantuwa zuwa gidan Banu Hashim matuƙar musulmi ne to yana cikin Ahlul Bait waɗanda ake magana ɗin a kansu, waɗanda ba a ba su zakka. Amma idan an je yaƙi an samo ganima, to za a raba dukiyar kashi biyar a ba su kashi ɗaya, ko da su ba su je yaƙin ba. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba.
Wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billah wa ma anzalna ala abdina yawm al-furqan yawm al-taqa al-jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Da haka za a ba su khumsul magnam, wato ɗaya cikin biyar na ganima. Ahlul Bait suna da kima, suna da daraja, suna da falala. Dan saboda yana daga cikin falalar su ma ba yanda za a yi kawo Annabi sallallahu sai ka su a ciki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. A yau dukkan wanda muka bi silsilarsa shi wani ne, dan wani ne, dan wani ne, ƙarshe muka samu ya dangantu zuwa ɗaya cikin gidajen can guda shida da muka ambata, to yana cikin Ahlul Bait. To kaga wannan wani abu ne da yake na falala da daraja, shi yasa sai waɗansu suka rinka da'awarsa bisa da ƙarya. Duk abu na falala sai ka samu ne yayi da'awarsa. Annabta ba ita ce ƙarshe ba, wani yayi da'awarta. Ilahantaka ba wani yayi da'awarta. To annabta annabi ce tun da ransa yake ba da labarin za a samu mutum 30 za su yi da'awar annabta. Malamai suka ce ai ba wai su ne 30 ƙarshe ba, yana nufin waɗanda za su yi ƙarfi su samu mabiya, banda yan ɗaiɗaiku waɗanda kila ba su da mabiya. Kowa na cewa shi annabi ne, annabi ce ni ko ba annabi bayana har zuwa tashin kiyama. To shi yasa sai aka yi da'awar annabta, sai aka yi da'awar walitaka, kuma ake da'awar Ahlul Baiti ko shirkaka. Maganar cewa dan kai zuriyar gidan annabi ne wanda za a ce maka Ahlul Baiti ko sharifi, wannan ke nuna wuta ba ta cinka, wannan duk ƙarya ne, ba da asali a shari'a. Ahlul Baiti suna cin zafin wuta. Da wa rage ta wai sunan tashin kiyama da ruwan sanyi firila za su za a yi musu azaba ne da ruwan sanyi ko kankara, saboda wuta ba za ta ci su ba. Wannan duk magana ce mara asali a shari'a. An gane ko? Duk wanda kaga an hura wuta ya je ya sa hannunsa a ciki bata kama shi ba, ko ya sa ƙarfe cikin wuta ya zare ya taba shi da jansa ko ba tare da ya konu ba, ba maganar cewa zure gidan annabi ne. Yanzu imanin sa ake bincika, musulmi ne ko tsafi. Akwai waɗanda tsafi ne suke, ba wuta suke sa hannun nasu ba, wutan nan suke sa hannunsu a wani wuri, kai suke maka takhayyul kamar suke suka sa hannunsu. Akwai waɗanda suke amfani da wani sinadari da makera suke amfani da shi, ganye ne a dajin Allah, idan ka ɗauko shi ka zo ka daka shi ka kwaba shi a hannunka, ka tafe hannunka da shi, za ka iya ɗaukan wuta baka ƙone ba, amma da ka wanke hannunka shi kenan. Shi yasa lokacin Ibn Taymiyyah waɗanda suka zo wasu sharifai ne suna wannan barazana, Ibn Taymiyyah ya ce su yi wanka in yi wanka mu shiga cikin wutan ne da su, suka kiyarda. Ko da nan gurin mara gayi Abubakar Gumi Allah jikansa daga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wani ya zo irin yan taurin nan yanka ku je gere yana yanka, ya ce wallahi idan kai bismillah da kyakkyawan niyya kai yanka sai ka yanka shi. Ka gana ta yanka ta kici yi bismillah gwargwadon imanin ka gwargwadon yadda zaka yanka shi. Kawai abin da ake buƙata masu tauhidi su tsaya su rushe duk wannan shirka, amma sai da tauhidi da ilimi da mu'amala da akhlaq. Amma duk wannan da suke da wata shirka ƙarya, ba wani mutum da za a ce wuta ba ta ce shi, babu shi. Kawai wani da fa'ida ke mutane ko tsafi. To wannan kuma sai waɗansu sai su fake da wannan a ce karama ce. Ita kuma babu ɗin karama, an yadda akwai karama a musulunci, amma abu ne da Allah ke girma mutum, wani khariq ne, amrun khariqun lil ada, al'amari ne da yake saba al'ada, Allah ya gudanar da shi kan wani mutum. To shi nau'ikan ababen da suke saba al'ada ake gudanar da su a kan irin mutane ne guda uku. Imma dai wanda ya zo da wannan al'amari mai saba al'ada zai iya yin takara da abin ya kawo, to ba mai iya wannan sai annabi, sai zan so wannan abin sunan shi mu'jiza. Kamar yadda Annabi Musa ya jefar da sanda ta zama macijiya, ya sanya hannunsa ya fitar yana kyalle, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi tafiya da shi Isra'i da Mi'raj, kamar yadda zuwa Alqur'ani mai girma, kamar yadda annabi ya sake kace ke yake rayar da matacce da izinin Ubangiji, ya warkar da makaho, ya warkar da mai kaza, dukkan sa da izinin wa. Wannan ai amrun khariqun lil ada, al'amari ne da ya saba ma al'ada, amma Allah ya gudanar da shi kan wani bawa. To irin wannan bawan da zai iya takarar wannan abin lalle ne zanto annabi, sai zanto wannan abin da zo da shi ya zama sunansa ne mu'jiza, gagar koyo, mu'jiza. Na biyu wanda Allah zai gudanar a hannun wani bawa, abu mai saba al'ada ne Allah ya gudanar da shi a wani bawa, amma shi kansa bawan bai san abin ya faru ba, kafin faruwar abin da minti 5 bai san zai faru ba, sai bayan ya faru kawai sai ya gani, shi ma bai sani ba. To wannan ita ce karama. Alamar wannan yadda za mu gane karama ce, ya zanto abin da ya faru ya saba ma al'ada, ya zanto wannan mutum zahirin ayyukansa yana bin Qur'ani da hadisi sau da kafa, kuma ya zanto ba ta kara ya mana da abin bai, shi ma bai san abin zai faru ba sai da abin ya faru ya gani. Irin yadda Usaid bin Hudayr ya zo yana karanta Alqur'ani mai girma, yana cikin karatu sai ya ga waɗansu irin fitilu Da can yana cikin karatu sai ga dokin sai yana zallo, da ya daina karatu sai dokin ya tsaya, in ya ci gaba da karatu sai dokin ya rinka zallo kamar zai tsinke daga yadda aka daure. Sai dai ga me ke faruwa game da dokin nan, sai ya ga wata haske fitilu sun yi sama, sun yana ganin su ne daina ganin su, bai san ko menene ba. Da aka waye gari sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga abin da na gani jiya. Sai manzon Allah ce tilka mala'ikatun janat li sautika ya usai, ya ce mala'iku ne suka sauko. Ko mu ga ya takara da abin ya ce da kai kawo guru ka aje gaba na zan hau in tashi, ka ga ya hau ya tashi. Zo mu je bakin teku in ke da ruwa da kai, ka ga ya taka ruwa bai nutse ba ya wuce, ka ga ya kiraye wuta ya daka mata tsawa ta mutu, ko ya kira wata ta zo, ka ga ya tashi sama, ka ga ya yi menene. To wannan matsafi ne kawai, kar ma ce maka karama, tsafi ne tsabagi. Shi ne suka ce idza ra'aita rajulan yasiru wa fawqa ma'il bahri qad yasiru wa lam yakif inda hudud shar'i fa innahu mustadrajun aw bid'ah. Idan ka ga mutum yana tashi sama kamar tsuntsu, ko ga yana tafiya kan ruwa ya kifar da barma ko bai kifar da barma yana tafiya kan ruwa, sannan ko bai tsaya kan Allah ya ce annabi ya ce ba, to ka tabbatar wannan mutum mustadraj, Allah yana masa istidraji, matsafi ne aw bid'i ko kafirun dan bid'a ne kawai. To su mutane abin da kawai suke lura da shi abu ya saba ma al'ada sai su ɗauka karama ce. To abu abin da ya saba ma al'ada kuma tsafi ne ba karama ba ce ba. Mai shi ba ma wai zama wali ba, so ake zama musulmi ma tukuna, ba ma wali taka ba. To amma duk mutane ba su gane wannan, dole sai da karatu. Saboda haka zuriyar gidan annabi sun fi kowa daraja kan cikin mutane. Ba inda za a ce ga wata zuriya ta zuriyar gidan annabi. To amma su wane ne su? Abu ne da baka da a wasu sai in tarihin ka ya nuna haka. Idan ko shakka kake, idan ka tabbatar da dangantuwa kace ni dan wannan gidan ne, to kai ƙarya kenan a addinin musulunci. Kuma ka aikata kaba'ira cikin kaba'ira, kabira cikin kaba'ira, ka danganta zuwa gidan annabi bisa ga shakka. Dan shakka ba a gina hukunci a kai, sai tabbas lalle na samu tarihin gidanmu ne dan wane ne dan wane ne dan wane ne dan wane ne har zuwa ɗaya daga cikin gidajen nan guda shida. Amma ko shakka kai, amma duk da kake gaba da danganta kanka, kuma ka san makarici ne kai, balla tana abin da baka da tabbata kai. Na'am.
Malam, wasu kan ba al-haris.
Sai waɗansu na san alal haris suna cikin Banu Hashim, suna cikin Banu Hashim, shi yasa na ce waɗansu sun ce Banu Hashim gaba. وفي رواية إنها لا تحل لمحمد ولا لآل محمد، رواه مسلم. وعن جبير بن مطعم، عن رواية حديث جبير بن مطعم رضي الله عنه قال جبير بن مطعم يقول مشيت أنا وعثمان، من تفنيد عثمان بن عفان إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، zuwa ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Da muka je wurin sa me ya faru? Fa kullu ya rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, a saita banil Muttalib min khumsi Khaybara wa taraktana. Banu Abdul Muttalib ka tara suka ba su wani abu daga 1/5 na ganiman Khaybar, amma mun kai ƙyale ba ka ba mu komai ba. Sai masu wannan dawa Jubair ibn Mut'im da kuma Usman Ibn Affan, ka bai wa Banu Abdul Muttalib, mu ka ƙyale. Wa nahnu wa hum bi manzilatin wahida, mu da su kamar matsayi ɗaya muke. Banu Abdul Muttalib ko Banu Muttalib dukkan su dangi ne na Hashim, dan shi Al-Muttalib din dan uwan Hashim ne. To shi Hashim ɗin nan wannan shi in gidan Muttalib ka ba su khumusi tunda suna dangantaka da gidan Hashim, to ai mu ma asalin mu muna dangantuwa zuwa ga shi Hashim. Saboda menene? Jubair bin Mut'im yana daga cikin Bani Nawfal, Nawfal kuma dan Abdul Manaf, Abdul Manaf kuma dan uwa ne na Hashim. Shi ko Usman bin Affan yana dangantuwa zuwa ga gidan Abdul Shams, Abdul Shams kuma yana dangantuwa zuwa ga Abdul Manaf, Abdul Manaf kuma dan uwa ne nawa? Na Hashim. To yadda ka ba waɗancan Banu Muttalib wai kawai dan suna dangantaka da Hashim, ai mu muna dangantaka da Hashim, dan me za ka hana mu? Kun gane matsala? Shine abin da Jubair bin Mut'im da Usman bin Affan suke magana kai. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah zai ba su ansa sai ce inna banu Muttalib wa Banu Hashim shay'un wahid. To sani fa da Banu Hashim da Banu Muttalib abu ɗaya ne, amma ban da ku Bani Abdul Shams, ban da ku Bani Nawfal, duk ba za ku shiga ciki ba. Duk da cewa duka kun yi dangantuwa zuwa ga Abdul Manaf, kun yi dangantuwa zuwa ga Hashim, amma Banu Muttalib da Banu Hashim sun sha bamban da ku. Saboda ne ga dukkan wanda ya karanta sira Lokacin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, ya gama da ƙalubale iri iri. Ta kai ta kawo, dukkan Larabawa suka ce wa Banu Hashim, mun yanke kowace irin alaƙa da ku, ba za mu aura daga wajen ku ba, kuma in kun nema aure ba za mu ba ku ba, ba za mu sayar muku ba, kuma in kun nema ba za mu ba ku ba. Kowace irin alaƙa aka samu takunkumi ta kare tattalin arzikin ƙasa, har sai kun yadda kun ba mu Annabi Muhammad mun kace shi. Haka dukkan sauran Larabawa suka ce matuƙar kun ce za ku tsaya ku kare shi da kwanku da kwarkwatar ku, to kun sai wa kanku rigima da dukkan Larabawa, duka za mu sa a yanke alaka da su. Dukkan Larabawa suka yanke alaka da su. A lokacin Banu Muttalib sai suka ce mu muna tare da Banu Hashim tun da yan uwanmu ne, abin da za su sha na wahala mun yarda. Suka je suka haɗu tare da su gaba ɗaya a ke da Abu Talib, aka killace musu wani wuri inda saboda yunwa ma sai da suka rinka bin fata ta muke a daji suna daka ta kaman gari, fata ta muke. Kuma ga kuma lokacin da suka yi wannan waɗansu su ma duk ba su musulunta ba. Abu Talib ya tsaya wa kansa wannan wahalar bai musulunta ba, duk ya tsaya akan haka. Yace wa qad alimu anna ibnana la mukazzibun ladaina wala ya'ni bi qawli al-bawatil. Yace su sun sani dan mu ba makarici ba ne ba. Wato annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan sun ce sunan shi Aminu. Anna ibnana la mukazzibun ladaina, ba makarici ba ne ba, wala ya'ni bi qawli al-bawatil. Kuma sun san baya magana ta banza ma, da maganan zance irin shari faɗa ɗin nan ma baya yi, ba ƙarya ba. Amma duk da haka suka yanke alaka da mu, suka sa mana takunkumin gari su arziki, suke muna nan akan wannan, ba za mu rabu da shi ba ba su. Duk da haka sai ya biya musulunta ba. To a lokacin nan su Banu Nawfal da Banu Abd Shams sun bi sauran Larabawa, ba su taimaka Banu Hashim ba. Shi yasa sai Annabi ya ce yo ai Banu Muttalib da Banu Hashim abu ɗaya ne, ko lokacin kuna ina? Kun gane ko? Shi ne malamin da wanda ya ce inna ma Banu Muttalib wa Banu Hashim shay'un wahid. Da ya kasa ma ne ya ce Banu Hashim hum alu Jafar wa alu Ali wa alu Aqil wa alu Abbas wa alu Harith wa lam yadkhul alu Abi Lahab. Ba a shigar da iyalan gidan Abu Lahab ba. Wal muradu anna Banu Muttalib yusharikuna Bani Hashim fi sami zawil qurba. Abin da ake nufi, su Banu Muttalib za su yi tarayya da Banu Hashim cikin abin da ya shafi kasan nan na zawil qurba, wato khumsul magnam kenan. Amma fa tahrumu alaihim sadaqa, sadaka za ta zama haramun akan su, za a ba su zakka ko ba za a ba su ba su Banu Muttalib. Shi ya tafi kan cewa za su haramta akan su, shi ne wannan ta'aliki, shi ne hamlul kufi. Amma galibin malamai suka ce suna da kumsul maganin, amma dai zakka ba haram ba ce ba akan su, kamar da yake ban Banu Hashim. Wannan kuma shine zance mafi inganci. Duk da akwai malaman da suka ce a zakka ma duk da haka ba za a ba su ba, tun da yake da Banu Hashim da Banu Muttalib shay'un wahid. To wannan shay'un wahid shi maza sai suka ce fi hukumul maganami la fi hukumin zakati. Wadanda suka ce a fi hukumul maganami wa fi zakati shay'un wahid. Kun gane ko? Wa rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Wa an Abi Rafi' radiyallahu anhu, an karbo hadisi daga Abu Rafi' أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على الصدقة من بني مخزوم. النبي ya tura wani mutum cikin Bani Makhzum dan ya je ya karɓo zakka. To wannan mutum suka ce sunansa Al-Arqam. Shi wancan Abu Rafi asalin sa bawa ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yantar da shi. Fa qala li Abi Rafi, sai shi wannan mutum daga cikin Bani Makhzum da aka tura ya je ya karɓo zakka sai ya ce da Abu Rafi, ishabni, zo mu tafi tare, fa innaka tusibu minha, kai ma za a dan baka wani abu cikin al'amilina alaiha kenan. Fa qala la, sai ce a ba zan bi ka ba in je in karɓi zakka hatta atiya annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai na je wurin Annabi, fa as'alahu, in tambaye shi in ji kin ya halatta in ji zakka kuma halatta ba. Ko tana ba shi baya cikin Banu Hashim, amma asalin sa bawa ne na zurriyar gidan Banu Hashim, sai suka yantar da shi. To hukuncin da ya shafi Banu Hashim na haramcin zakka shi ma zai shafe shi, kasancewar sa maula ne nasu, bawa nasu da suka yantar, ko bai shafe shi ba? Yace ni fa duk da ba wai su suka haife ni ba, amma ni bawan su ne da suka yantar. Na yi wa hukuncin da ya shafe su na haramcin zakka ni ma zai shafe ni. Na haka ba zan je kan je in ci zakka ba kawai in ci bilin zarbancin sadaka, sai na je na tambaya Annabi na ji me ke faruwa.
Kun fahimta da kyau? Fa sa'alahu, sai tambayi annabi. Fa qala, sai annabi ce maulal qaumi min anfusihim wa innaha la tahillu lana sadaqa. Yace ai bawan da mutane suka yantar, hukuncin su hukuncin waɗannan mutanen. Yadda zakka ba ta halatta ga Banu Hashim, to haka dukkan wani bawa mallakar gidan Banu Hashim da suka yantar da shi, shi ma baya halatta ya ne ya ci zakka. Shine maulal qawmi min anfusihim wa innaha la tahillu lana sadaqa. Annabi ce bai halatta ba gare mu gidan Banu Hashim mu ci sadaka. Rawahu Ahmad wa Thalatha wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Imam Ahmad ibn Hanbal da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun rawaito, haka Ibn Khuzaimah, haka Ibn Hibban da Buski. A wata riwaya da ba annabi ce mawalina minna, bayan mu hukuncin su hukuncin mu, bayan mu da muka yanta. Wannan na cikin wato al-Mujam al-Awsat na Imam Tabarani. Hadisi na gaba, wa Salim bin Abdullah bin Umar an abihi, an karɓo hadisi daga Salim dan gidan Abdullah bin Umar, shi kuma daga babansa radiyallahu anhu ma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kana yu'ti Umar Ibn al-Khattab al-ata, ya kasance na biyo Umar ibn al-Khattab al-ata, kyauta daga baitul mali. An gane ko? Fa yaqulu, sai Umar yake atihi afqara minni. Allah yana annabin Allah, ka ba dai wanda yake da talauci, ni kaza alhamdulillah ina da dan abin da zan gudanar. Kaga ahlul da yake ka dai ba wanda yake atihi afqara minni. Fa yaqulu, sai annabi ce khudhu fatamawwalhu, in ma za ka da buƙatar ta a yau taskanci a taskar ka karɓi ka ajiye. Fatamawwalhu yani ittakhidhu malan, ka riƙe shi a matsayin dukiya, aw tasaddaq bihi, ko ka ba wani sadaka sai maka samu lada. Wa ma ja'aka min hadha al-mali, duk abin da ya zo maka na zakka, na sadaka, na kyauta, na dukiya, wa anta ghayru mushrifin, ba kana mai zalama ba da roƙo, wala sa'ilin, ba kana mai roƙo ba, fa kullu, to karɓi. Kana zaune a gida kawai sai na aiko maka da kyauta, ba kai ka roƙe shi ba, kai mawadaci ne, amma da haka ce ga kyauta, annabi sai ka karɓa. An gane ku? Wa ma la, abin da ko ba aiko maka shi akai ba, ba zuwa ya same ka ba, fala tutbi'u nafsak, kar ka daidaita da ranka ka kwadaita da ita kan wannan abin. Ma'ana da annabi na hana ne kenan roko. Wato idan ka roka baya dacewa, amma kana zaune a gida kawai sai a aiko maka ba tare da ka roka ba. A wannan hadisi ya ce annabi ce inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilayk, arziki ne Allah ya koro maka, karɓa, ya halatta karɓa ka aji, ya halatta karɓa ka bayar da shi sadaka. An fahimta ko? To waɗannan a taƙaice dai duk wannan hadisi na nuna mana mutanen da za a bai sadaka. To amma idan kuka lura ba dukan sai kawo mana ba, ya kawo mana fakiri, ya kawo mana mai jihadi fi sabilillah, ya kawo mana wanda fashi ke kansa. Bai kawo mana sauran ba saboda yana ganin sauran ko da bai faɗa ba kowa ya san ayar da ke magana akan su. Inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa bil sabil fariidatan min Allah wallahu alimun Hakim. Abubuwa guda takwas da ake zuwa zakka. Na farko al-faqir, mun faɗi waye al-faqir a baya, ba mu buƙatar maimai. Na biyu al-miskin, mun faɗi waye al-miskin a baya, ba mu buƙatar maimai. Daga nan na uku cewa al-amilina alaiha, waɗanda aka ɗora wa aikin zakka, imma dai sa'i wanda zai je karɓo zakkar ya kawo wa shugaba dan ya raba, imma mai lissafi, imma marubuci, imma mai kaza, duk wannan ta cikin al'amilina alaiha. An gane ko? Na gaba wal mu'allafati qulubuhum. To su waye al mu'allafati qulubuhum? Waɗanda ake tausasa zukatansu akan musulunci. To su al mu'allafati qulubuhum iri iri ne. Akwai waɗanda ba su riga sun musulunta ba, amma ana son a ba su wani abu na zakka dan tsammanin ba su zai dawo su zuwa ga musulunci, to ya halatta a ba su zakka matuƙar ana da wannan kyakkyawan tsammani. Akwai waɗanda ba su musulunta ba, ba a sa ran ma za su shiga musulunci dan alamomi sun nuna ba sa son musulunci, amma ana ganin in an ba su zakka gabar da suke yi za ta ragu, to sai a ba su dan gabar ta ragu. Akwai waɗanda sun shigo musulunci suna ba su daɗe a ciki ba, ana ganin ba su zakkan nan zai sa su ƙara natsuwa da musulunci, To sai a ba su zakka. Kaga al-mu'allafati qulubuhum za su zama kashi kashi kenan. Ta iya wa musulmai ne kuma za su musulunta amma musuluncin bai nuna ba, a iya ba su zakka. Ta iya wa so ake su musulunta nan ma duk ya halatta ba su. Akwai wadansu asar da suke nuna kamar Umar ɗan Khattab na cewa da can ne ake bayarwa lokacin musulunci ba da ƙarfi, yanzu ma da ƙarfi, ina mu ina mu lallashin kafirai. Wannan asar na Umar suna da matsayin su, halacci yana nan har ya zuwa yau, baya tashi wancan hukunci tabbatacce a cikin shari'a. Kun gane ko? Iyakacin fahimta ce tashi. Maganar sahabi ba ta zantowa nasir ga wani abu tabbatacce a cikin Qur'ani ko a hadisi. Makura a ce ijtihadin sa, in ya dace daidai na da lada biyu, in ya kuskure na da lada ɗaya, tunda shi ba masumi ba ne ba. Amma dai hukuncin alma Allah ka tukuru da yana nan. An gane ko? Mun ga waɗanda aka zo yaki, annabi ya raba ganima ya ba su bayan su ba su riga sun musulunta ba. Safwan annabi ya bashi, bai riga ya musulunta ba. Aka ba shi da kuma goma yake a kara masa goma, aka kara, a kara masa, aka ba shi da kuma 100. Yace kai, tun da nake da ba wanda na sana a duniya irin ka, amma kai ta bani kyauta har yanzu ba wanda nake so irin ka. Sai ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Sana kuma ya duba ya ganin garken guda a cikin nashi ne, ya duba ya gani ce kai, ashhadu an la ilaha illallah. Magana ta kare ayi. To ko wanda sai da haka za su shiga musulunci da haka alma Allah kuke kullu kenan. Sai ar-riqab wa fi riqab. Ar-riqab shine bawa. To su bayi kala kala, bayi ala kalli akwai iri huɗu. Bawa na farko al-abdul qim, tsantsar bawa wanda ke babu wani ɓangare na yanci da tare da. Na biyu akwai bawa al-mukata, wanda ubangidansa ya rubuta masa fansa cewa kawo naira 1000 kaza dan ka fanci kanka. To wannan bawa ne mukata. Akwai bawa mudabbar, wanda ubangidansa ya ce daga ranar da na mutu ranar ka sami yanci. To kaga wannan yana nan yana jiran mutuwar ubangidansa. An gane ko? Akwai bawa kuma al-muba'ab, wanda sashin sa bawa sashin sa kuma wato ainihin ta shine kamar mutum biyu su haɗa kuɗi su sai bawa, yana musu hidima yau yawa wannan, gobe yawa wancan, yawa wannan gobe, sai ɗaya daga cikin su ce kai ni na yanta ba rabo na a jikinka. To kaga ya zama bawa ne rabin sa, rabin sa kuma mai yanci. A yau shi bawa ne zai je ya gona aiki a gonar wannan, gobe ko yana da yanci yana cin gashin kansa. Muba'af kenan. Akwai bawa ko mushtarak, wanda mutum huɗu ko biyar suke mallakarsa, ba kuma wanda ya yantar da kowane ɓangare a jikinsa, kaga bawa ne mushtarak. To da Allah ce wa sirri ka wanne ake nufi cikin waɗannan nau'ukan bayi? Dukan su ko wani ɓangare na cikin su? Kun gani muna da karanta aya so da yawa. To wani bawa ake nufi cikin su?
Bukatar da
Al-mukatab da al-mudha'af. Eh, wa fi riqab kama ana fi intikam sa shi yasa wasu suka ce al-mukatab kawai ake nufi, dai shi ne aka rubuta wa fansa cewa kawo kaza ka inci kanka, sai a ba shi da ka dai inci kansa. Amma idan ka bai wa mudha'af, ai ba dukan sa ne zama bawa ba, wani ɓangare ne na shi, kuma shi ba rubuta masa fansa ba. Idan ka bai wa mudabbar, yanzu shi baya da yanci sai ranar da ubangidansa ya mutu. Yanzu ubangidan na dare, idan ka ba shi wannan sarkar na koma zuwa ga ubangidansa, domin al'abdu wa ma malaka mulkun li sayyidi, bawa da abin da ya mallaka duk mallakar ubangidansa ne. Da haka wani bawa ke nake nufi a nan gurin? Al-mukatab wa zurriqab wal gharimina, da waɗanda ake yi baki. Mun yi maganar yin baki iri biyu a baya. Wa fi sabilillah, mun yi maganar fi sabilillah ba. Abin da zai shiga cikin fi sabilillah na farko yaki, na biyu ko muka ce akwai fatawa ta malaman fiqhun duniyar yau da suka haɗu ƙarƙashin kwamitin rabita na fiqh cewa dukkan abin da ya shafi da'awar musulunci yana cikin wato ainihin fi sabilillah, amma gina masallaci ba zai shiga cikin fi sabilillah ba. An gane ko? Amma duk abin da ya shafi da'awar ciyar da musuluncin zai gaba, kamar saba littattafai, kamar ɗaukar nauyin mai wa'azi, ɗaukar nauyin mai karantarwa da kuɗin zakka, duk wannan ya halatta. Akwai ƙungiyoyin da suke gudana a duniyar yau da kuɗin zakka suke gudana da dukkan al'amuran su, ƙungiyoyin addini da dama. An gane ko? Sai Ibnu sabil shine matafiyi wanda ya bi ta garin ka, gudurin sa yanke ko da a garin sa shi mawadaci ne. To kawai abin da ya rage in faɗa mana, mu kalli ayar innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wa fil riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa bil sabil fariidatan min Allah wallahu alimun Hakim. Ayar ta kasa su kashi biyu ne. Kashi na farko al fuqara da al masakin da al amilin alaiha da al mu'allafati qulubuhum.
Wannan dukan su kashi ne na farko mai cin zaman kansa. Kashi na biyu, ar-riqab, al-gharimin fi sabilillah, ibn sabil, wannan kashi ne mai rawan kansa. Hudun farko daban da hudun biyu. Sun hudun farko, an gane ko? Siffofin da suke tattare da su ana ba su zakka mutlaka ne kai tsaye, kuma suna da dama su yi tasarrufi da zakkar cikin duk abin da suka ga dama. In ka ba su, ganin damar su ne su ci, ganin damar su ne su sayar, ganin damar su ne rabi su bayar, rabi su yi kaza, duk abin da suka ga dama an ba su yanci. Amma huɗu na biyu din na ƙarshe ba su da yancin su abin da suka ga dama da zakkar, sai dan abin da suka karɓa domin sa. Idan bawa mukatab ya karɓi zakka, ba zai yanci kansa ba ne ba, to dole ne wajibi ne a gare shi ya bayar da ita wajen yancin kansa. Ya ga ya ajiye kiyan wannan, ya halatta kwashi a ba wani. Wanda ake bi baki sai aka bashi zakka, ya zama dole ya bashi da wannan zakkar. Idan aka bashi ya ga idan bashi, ya halatta kwashi a ba wani. Mai jihadi ya ce a bani zan tafi jihadi, aka kawo dukiya aka bayar, sai zauna a gida, sai a kwashi. Ibn Sabil ya riga ya koma garin sa, ya ce yo ai duk da ni dai na dawo gida, amma ni na yi tafiya ai, to tun da ka dawo gida ai ba magana a baka zakka kuma. An gane ku? Amma waɗancan na farko kuwa ba a cewa wai an ba shi dole ga yadda zai. To da haka ne sai suka ce ku dubi ayar. Kashin huɗu na farko sai aka kawo musu lam allati tadullu ala tamlik, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati, dukkan su bil lam allati tadullu ala tamlik al mutlaq alladhi yatimmu bihi kamil at-tasarruf fil mal, wanda da wannan mulkin ne ko ne kuka ga dama su yi ta. Matuƙar shari'a ta yi izini da abin, ko ne kuka ga dama su yi ta, dan an ce li lamul mulki. Amma hukun farko sai aka ce wa fir riqabi, a wajen ƙarshe ne wa fir riqabi, kaga ba ce ba linki, wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Sai zan ko ta wannan da zuwa alal istihqaq, kamar istihaqqa zakka liman tasafa lahu, ya cancanci a bai zakka saboda kasancewa an rubuta masa fansa, to aka ba sai kace wajen mai fansar, in yi kiba sai a kwaci. Ya cancanci a bai zakka dan zai shi jihadi, in yi zuwa sai a kwaci zakka a yi amfani da shi wuri. Ya cancanci a bai zakka saboda bashin da yake kansa, dole ya aka bashi biyan bashi, ya aka bashi haji ya ki biyan bashi sai a kwaci. Idan a ƙwace ko a biya masa bashi ko kuma a ce an hana shi gaba ɗaya, ya sai ga rasa bashin sa. Kun gane da kyau? Wato waɗannan waɗansu fa'idoji ne na fikihun ayoyin Alƙur'ani mai girma, dole sai ana bibitar littattafan tafsirai ɗaya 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 kafin mutum ya tara su. Lokaci guda mutum ba zai tara su ba. كم تمر بآية من الآيات القرآنية وتضيء فيها فائدة علمية لم تكن تسمع بها بل لم تكن حتى تفكر فيها. Yanzu da dama suka wuce aya ga wata fa'ida ta ilimi ƙarƙashin ta, amma kila baka taɓa tunanin ka same ta ba. Ubangiji ta Allah ya ba mu lada cikin abin da muka faɗa na daidai, ya yafe mana cikin abin da muka yi na kuskure, ya ga mana muna kuskuren mu dan mu gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko yana cewa shi ne yake da matuƙar bukatan aure kuma ba da abin da zai sadaki, ya halatta ya roƙi mutane su samu abin da zai sadaki? Sai ka bincika ka ga Allah cewa yake yi roƙo ko annabi ta yake yi roƙo. Allah dai ya faɗa cikin suratul Nur: wal yastafu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da ikon aure su ta haƙura, su kau da kai, su cije, su daure hatta yughniyahum Allahu min fadli, har Allah ya ba su daga cikin falalarsa. To ya za su daure? Shine annabi ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Annabi ce ya ku taron samari, wanda yake da ikon aure yayi, dan auren nan shi zai fi sa mutum ya rinsa idan sa ba zai riƙa kalle kalle ba, kuma shi zai fi katangance mutum ba zai fada cikin zina ba. Amma wanda ba ya da ikon aure su to ya rinka yin azumi. Kaga shine talabul iffa dan wal yastafu bil ladina la yajiduna nikahan. Al iffa din shine bi siyam ke, sai ka ce da azumin nafila har ka samu kuɗin yi. Amma ba haka ba, ba sai ka yi roƙo ba. Wannan yake cewa jiya ka yi magana akan amfanin gona dangane da halaccin mutum ya ajiye In dai da manufar da kaka ne ya saya zuwa rani ya sayar, ka kuma aboki waɗansu littattafai. To wannan littattafai da na ambata ai suna nan a cikin kasir. Ka sai kasir, in an tashi sai ka ji su a sanake ka rubuta. Wai na so a sake wani tawon suna littattafan. Wato yana daga cikin dabarar ilimi, yanzu Allah ya saka ilimi fa. Duk abin da ake ana yi a kasir. Duk mai dabara bayan an tashi kaga zai iya samun kasir kuma ya je ya ƙara ji. Ya ƙara ji, ya ƙara ji, ya ƙara ji, zai ga ya riƙe shi kafin gobe. Sai a ɗora na gobe bayan ya riga ya ƙara fahimtar na jiya. Lokacin da kaje jin kasa a tsanake sai ka ji kana ta fahimtar waɗansu al'amuran da da a lokacin da ake karatun ma baka abin nan ba. Akwai ɗaukewar tunani ya ɗan furge ka zuwa wani wuri a faɗa abin baka ji ba. To da ka ji so biyu, so uku, so huɗu, kuma sai ga ya zauna sosai da sosai. Baya da haka iyalinka da su ba sa zuwa wurin karatu kuma kaga ba su amfana da kasa idan mutum na da iyali. To kuma wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Baya da haka makwabcinka, abokinka, bayan ka gaji da kasa sai shi ma sai ka bashi ya ji. Ka ga gurin kuma ka yada da'awa, shi ma ya fahimta. To duk wannan da gaskiya abin nan, lokacin da muke karatu a Madina, da wuya ga ɗalibin da baya da yar karamar rikoda irin wannan. Kullum muna da empty ƙasar a ajiya a ɗaki, kwali biyu, kwali uku. Duk lokacin da zaka je jin darasi wajen manyan malamai da zaka fa'idanta, sai ka tafi da tabar koda ɗin, ga littafi, ga tabar koda, ga littafi, ga alƙalami, kuma gefe guda ga exercise. Duk abin da ake faɗa wanda yake wajen littafi kana ƙoƙarin rubutawa. Ga tabar koda na ɗauka. Amfanin tabar koda, wani lokacin ba za ka iya rubuta gaba ɗaya ba, ba za ka ce malami ne ta maka ba. Ga tabar koda ɗin ka kare ka ɗauka, sai ka je gida a tsanake sai ka sake jin ƙasar ɗin. Duk abin da kake son ka rubuta, idan ka sake jin ƙasar sai ka sake shirya kai kanka, sai ka kanka wannan hand out ɗinka naka na kanka. Wani gurin ma kamar da aka kare kitabu sala kafin a shiga kitabu zakka, duk abin da aka ji na darasi an riga an rubuce. Sai kawai mu je mu kai malam mu ce ga darasin da aka yi na kitabu sala, mun rubuce shi gaba ɗaya, abin da muke so a duba mana idan akwai yan gyare-gyare a yi. Bayan an yi gyare-gyare kawai sai ɗalibai su buge shi da kwamfuta ya zama littafi. To nan gurin kila ka iya cewa wadatar mu bata kai tasu ba, ko yanayin lokacin mu, ko menene da sauransu. To amma dai ina faɗin wannan ne don saboda kai da kun da suke da halin da za su iya haka. Kansa zai taimaka maka wajen saurara, ka saurara, ka saurara, ka saurara, bayan ka zo darasin da kanka. Shi mutum ya dogara kansa ne bai yawa kansa dabara ba. Sai in ka rasa malami din, amma matuƙar akwai malamin da zaka je ka ji daga bakin sa kai tsaye, to ya fi sai zanto ƙasar mataimakin ka ne kawai. Abinda ka kasa cewa suka zo ka sake jin sa. Wannan yake cewa idan mutum ya roƙo kan neman aiki ko kuma ya zanto na neman jari ne fa, kaga duk dai roƙo annabi ya ce ya halatta ba sai ga suwa da suwa ko mun karanta su kaji. To ka duba kana cikin suwa ɗin nan, magana ta kare, ba ka cikin su shikenan. Amma dukan wanda ya nemi aiki, wannan ai neman aiki ne ba roƙo ba ne ba. Wannan da cewa a ma'aikata yana da wani wancan a wata ministry ko wani kamfani, je ka je ka fita kanka ya dan baka maka ɗauke ka aiki, wannan ai ba roƙo ba ne ba, ba duk ya ka roƙa ba. Alfarma ce, wijaha ce take nema, alfarma. Wannan kuma ya halatta. Shi kuma abin da zai kalla dacewar ka da cancantar ka. Shi kenan idan ka dace ya rubuta takarda ya dace a ɗauke shi, in baka dace ba kuma shi ma bai kamata ya wuce maka ba kuma gaba. Na abin da ake so wanda zai amfani jama'a, ya amfani kamfanin ko ya amfani gwamnati, ba kawai wanda za a nema masa hanyar abinci ba. Waye ya dace? Ba wai kawai a nema masa hanyar abinci ba, ko bai dace ko bai dace ba, ce to ai ana mana bakin ciki. Ba wani bakin ciki da ake maka, baka dace ba. Ba lallai ne sai ka wannan aikin ofis ba, ko wani aikin na ƙarfi na irin ku waɗanda ba su da kwakwalwar da za su yi wannan aikin, sai ka ta aikin ƙarfi. Dawa mutane iri ne, wani aikin ƙarfi zai yi ba zai yi na ofis, wani ofis ba zai yi na ƙarfi ba. Kowa Allah ya sa da zai da zai kasance. To amma ka ce dole sai ka zaki ne sai zama babu adalci, kuma ba kowa kanka adalci ba. Wannan ina faɗa ne abin da ya dace, ba wai me ke gudana ba, amma abin da yake gudana kuma wannan wani abu ne daban. Amma me ya dace a shari'a shine wannan: duk wanda ya cancanta a shige masa gaba sai a shige masa gaba, ko neman makaranta ko neman aiki ko neman menene. Duk wanda bai cancanta ba, to kai ma kanka kafin da kake da wani kauce masa gaba kace dole sai ya zama kaza. Ba na manta muna tare da limamin masallacin Quba, wani masallaci ne a Madina. Mun gama sallar isha'i muna gidansa a zaune, sai wani ɗalibi ya shigo, ɗan Saudiya ne, sai yake cewa ya zo ne yana son ya rubuta masa irin recommendation letter ɗin nan. Su akwai wata ƙungiya da take taimaka a samari masu son aure, amma abin da ake so sai ka kawo takardar shaida daga limamin unguwar ku cewa kana halartar kansu salawat. Sai limamin unguwar ku ya amince da kai, matuƙar ya amince da kai ba za a taimaka masa ba. Sai zai sami shi gaisa, muna zaune, sai ce yake ta yake tafa da kai, ce ta na zo da kaza in takarda kaza kaza din na je ƙungiyar taimaka samari, Amma an ce majalisar kula da matasa an ce da wasu ka takarda. Sai a nan masallaci kike sallah ce eh ce ni ban taba ganin ka ba. Shi ce ai baba na ko shine wane wane wane. Yace ina sai ki tare muka firamare, tare muka sakandare, har muka je jami'a muna sani. To mutumin kirki ne na girma shi. Amma dai magana ita ce ba na ganin ka a jami'a, dan haka ba zan rubuta ba. Shi ne da gidan wani ko wallahi shi ne in wani abu ne da ni zan taimaka maka ne fa sunan da kake buƙatar taimako zan iya maka. Amma in rubuta cewa kana zuwa sallah bayan ko baka zuwa, ya ce wasu ne zan je kai Allah gobe kiyama. Wallahi haka yaron ne ya hakura kuma ya tashi ya ka tare buɗe masa mota ya ce je ba salama ila liqa. Kaga zaman gaskiya da gaskiya ke. Akwai takardu waɗanda ba su shafi wannan darasi ba, amma galibi mata ne waɗanda ke makwataka da masallaci suka rubuto. Sun nuna suna buƙatar mu amsa musu, don haka za mu amsa waɗansu daga ciki ko da ba su shafi darasi ba, don saboda sun da ne suna sauraron karatu. Wannan tambayar tana cewa mutum ne bayar da sadaki ga matar da yake so ya aura. Sadaki kawai ya bayar, ba riga an daura aure ba. Ya halatta ya kusanci wannan matar? Bai halatta ba, sai an daura aure. Biyan sadaki daban, daura aure daban. Dan an ya daura aure ba riga an ba da sadaki ba, kuma ya halatta ka kusance ta. Ha kuma iya ba da sadaki kuma ba riga an daura aure ba, kaga tunda ba daura aure ba kusance ta ba, amma an daura aure ba ka ba da sadaki ba, ya halatta ka kusance ta. Kaga ko manci shi dauran aure shine abin da zai halatta maka matarka. Matukar ba daura ba, duk alkawali da aka yi na baka shi kuma shine dauran aure ba. Duk bai ko da aka yi aka raba goro aka sa rana kaza ga watan kaza, duk wannan ba shine daura aure ba, ka hakura a daura. In dai rabanka ne zai zo gare ka, in ko ba rabanka ba ne za a yi ko zuwa ce an fasa. Ba a cewa sai ka ba ta takarda, nan da ba aure aka daura ba. To da haka sai ya kiyaye wannan. Wannan suke tambayar cewa jinin al'ada yana damun ta ƙwarai da gaske, sai ya zo wani lokaci kuma sai ya ɗauke. Har ta rasa inda za ta kanta, ba ta iya gane wani da take cikin al'ada ita ne ko ba cikin al'ada ba. Mata suna haɗuwa da wannan matsalar musamman a rayuwar yau. Me yasa yau wannan matsalar ta fi yawa sama da da? Saboda galibi magungunan da mata suke amfani da su na tsarin iyali wanda ke hana ɗaukar ciki, to su suke rikitar da al'adar mata, ko kwanakin su karu ko su ragu, ko kuma ya rinka zuwa da safe ya ɗauke kafin azhar kuma ya sake dawowa bayan isha'i. Wani lokacin ya zama kamar ɗigo ɗaya, to sai mace ta samu kanta cikin rudani ƙwarai da gaske. To amma dai a baya mun karanta babin haila ƙwarai da gaske wanda yake mun dan yi gwargwadon bayanin da Allah ya sa muka yi, amma dai a taƙaice ita mace abin da ake so ta lura shine sufofin jinin al'ada da shari'a ta ba ta. Sai da ta gan ta san wannan al'ada ne, in ko ba wannan sufar ba ne ba al'ada ba ne ba. Bayan ta gane sufofin jinin al'ada kuma sai ta san kwanakin ta ita karan kanta. Ta fuskar kwanaki kila wata ta zanto kwana 5 ta saba yi, kwana 6 ta saba yi, kwana 7 ta fara yi, ta yi wannan har tsawon waɗansu shekaru a haka take. To wannan za a ɗauka kwana 5 ɗin nan ko 6 nan ko 7 shine al'adanta. Idan jini ya ci gaba da zuwa, to duk abin da ya biyo baya ɗoriya akan waɗancan kwanakin to ba al'ada ba ne, ya zama istihada. Shi ne an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai wata mata da take cewa jini yana ta zuwa mata. Sai annabi ce to ki daina yin sallah a kwanakin da kika saba cewa dama su ne na al'adar. Yace da zaran kwanakin sun wuce to ki ci gaba da yin sallar. Bai ce ta kara ko kwana ɗaya ba. Mun karanta wannan azabin baya idan muka manta ba. Yace kawai dai sala ayyama aqra'i, ki daina yin sallah kwanakin da kika saba. Da zaran 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dama kika saba sun wuce da wato gare kawai ki tashi da sallah, ko jini ya tsaya ko bai tsaya ba, kin zama mai istihada kenan. Wata ko mai istihada sai daga cikin halaye guda uku. Ko dai ka ce duk lokacin sallah sai ta yi alwala, ko da tana da tabbacin alwalar da na azhar yanzu na asar nan bata warware ba, duk da haka sai ta ji ta yi tsarki ta sake alwala. Dukkan lokacin salloli guda biyar ɗin nan, ko da bata yi abin da ke warware alwala ba. Sai kenan ko ka ce duk lokacin sallah sai ta yi wanka, wanka da niyyar wankan istihada ba wai ɗauke jinin al'ada ba, siffar su sai ce niyya ta bambanta. Ta yi wanka ta yi sallah, ta yi wanka ta yi sallah, wanda wannan kimin za ta yi wanka sau nawa? Sau biyar. Ko kuma abu na uku, duk salloli guda biyu masu tarayyar lokaci ta haɗa su ta yi. Alal misali azhar da al'asar, idan azhar ta yi Sai ta dan jinkirta har sai farkon la'asar ya shigo, sai ta yi wanka ɗaya, sai ta sallaci salloli guda biyu lokaci guda. Sai azhar ta yi sallama ta sai la'asar. Idan magariba ta zo ba za ta yi ta ba har sai lokacin farkon isha ya shigo, sai ta yi wanka ta sallaci magariba raka uku, ta yi sallama ta sallaci isha da wannan wanka. In asuba ta zo kuma ta yi mata wanka ɗaya. Wanda ke nuna za ta yi wanka uku. To annabi ya nuna wannan shine abin da ya fi soyuwa ya zuwa gare shi. In ta ɗauki salon alwala alwala ya halatta. In ta ɗauki salon yin wanka ɗaya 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 har guda biyar ya halatta. In ta ɗauki cewa bari ta riƙa haɗa salloli guda biyu ɗin nan lokaci guda, haka wannan rahusa ce shari'a ta bata. Wannan shine hukuncin mai istihaba kamar da hadisan annabi suka nuna wannan, duk mun karanta su baya. An gane ko? To amma game da siffofi da aka bai ma jinin al'ada din wanda zaki iya kallo bayan dan wannan muna magana kan cewa kin saba kwanaki, to kuma sai siffofi da zaki lura da su. Siffofi kuma annabi ya ce shi jinin al'ada jini ne mai launin baki, ma'ana ba ja ne gau ba, ja ne mai sirkin baki tattare da shi. Daga lokacin da jini ya zama gau ba mai sirkin baki ba kenan bai zama al'ada ba. Da annabi ce da mahaibu da mun aswat yawa. Sannan siffa ta biyu, shi jinin al'ada wani lokaci yakan tunkuɗi juna wajen fitowarsa, kamar ana famfin ɗin shi daga ciki ana turo shi. Sannan siffa ta uku kuma, wani lokaci gaban mace na zafi ko lokacin fitowarsa ko kafin fitowarsa. Wata ma tun kafin ya fito ɗin alamar za ta fara jinin al'ada shine za ta rinka matsala da ciwon ciki ko ciwon mara. To wannan zafin gaba ɗin ɗaya ne daga cikin siffofi. Siffa ta uku kuma wato yana karni. A ta huɗu kai. To wannan siffofi guda huɗu ne siffofin jinin al'ada. Idan kika ga wani jini ta tare da ke baya da ɗaya daga cikin siffofin nan, ja ne gau ba launin baki ba, baya tun kuɗin juna, kila malalowa yake ma baki sani ba, sannan ba ki jin wani alaman zafi ko kafin ko lokacin fitowarsa, sannan baya karni, to wannan ba jinin al'ada ba ne, jinin istihaba ne. Dan haka baya sa ki daina sallah, baya sa ki daina azumi, baya sa ki daina dawafi, baya sa kuma miji ke kaurace miki. Wannan shine abin da Allah kalli kamata mata su kula da shi. Karshe kuma nasihar da zan yi wa su mata, matuƙar ba wani uzuri mai ƙarfi da ya shafi kiwon lafiya wanda aka samu tabbaci da cikakken rahoto daga wajen amintaccen likita musulmi cewa ya kamata ki kaza, ya kamata ki kaza, to bai kamata kawai mace ta amfani da magunguna ko allurori ba, dan za su rikita miki al'adar ki. Ko baya da haka yanzu binciken ya nuna galibin magungunan da allurorin suna haifar da ciwon kansa. Su da kansu suke bayanin galibin magungunan suna haifar da ciwon kansa, da ya fi san wanda baya haifar da cuta. An gane ko? Abu na biyu kuma, in za ki yi amfani da shi magani dan an samu larura da ta sa ki yi amfani da shi din, ko za ki yi allura din, ko za ki sa luf din, ko za ki sa me ma za ki sa, duk abin da za ki sa dan dai ki samu tsara haihuwar ki, saboda an samu larurar da za ta halatta miki tsarin haihuwar, to lallai kar ki yi abin da ka kawai ki je ki sai magani a kemis ki ta abawa kina sha ba gaira ba dalili, ko kawai ki je ko wani likita ko wani ma'aikacin jiya ma ba likita ba ya ta miki allura, har kawai ki je a kemis a yi ta miki allura ba gaira ba dalili. Ya kamata a samu kwararren likita amintacce musulmi da zai duba lafiyar ki, duba dacewar jinin ki ko yanayin jikin ki ko shekarun ki da maganin da zaki amfani da shi. Akwai shekarun da suka dace da allura ba su dace da tablet ba, akwai shekarun da suka dace da tablet ba su dace da allura ba, akwai shekarun da suka dace a saluf, akwai shekarun da ba su dace a saluf ba. Duk wannan likitoci sun san wannan. Sai ke sai ki koma ga likita, ko kai miji ka koma ga likita. Kar kawai ka auna matar ka tafi asibiti da kanta, ka tafi tare mana sai ka rufe kasuwa sai an samu kifi, sai an samu lafiya. Ka je ka zauna a gaban ka likita ya duba komai, kai masa bayani, dan akwai abin da za ta yi ka kasa bayyana wa likita. Abu ne da ya shafi sirrin mace, kila inda likitan mace ce za ta iya masa bayani, amma haka kawai namiji sai ta kasa bayyana masa komai, sai ta dan ba shi a rurrufe, ƙarshe sai a ba da maganin da bai dace ba. Kuma kai baka tsaya ba ka binciki matar ka ji hakikanin al'amari, ka tambaye ta komai da komai, in ma ba za ta iya bayani ba ku je ka yi bayani, ko in ta yadda ko yi bayani, in ta kaɗai da likita dama ya kamata ta kaɗai da ba a shari'a. Wannan likitoci ne kawai suke wani abu, sai ka je da matar ka ta tsaya a waje kuma ka turo mata ƙofa. Waye ce mata ta ce ba mu wani mutum ne ko sai a waje tura mata ƙofa dan me? Likitoci ne kuma su yi haƙuri da wannan magana. Kaga sai mu ce zana matar ka ce eh to zauna sai me yi bayani, kaga sai yi maka bayani filla filla, ko a gaba na zai bayani filla filla, bayanin gaskiya. To kaga sai a bata maganin da ya dace. Kullum mu kalli abin da addini ya tsara mana, Kafin mu kalli menene al'adu kuma na Turawa, dan kiwon lafiya daban, al'adun Turawa daban. Yanzu magana cewa kawai sai ko waye yake dole ne sai likita ya kaɗai da mace sannan za ta iya bayani, ko ya kaɗai da mara lafiya zai iya bayani. A kuma mara lafiya ma da kila ba zai iya bayani ba, amma majinyacin sa da yake tare da ciwo da gobe zai iya bayani sama da shi. Kina tambaye shi ya kawo da juna da zai ce kaza, zai ce kaza, har ma likita ya yake damun sa. Sai ce kaga gaskiyar al'amari kaza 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 yake zai ga wani abu bayani. To me na cewa kun shi kenan mutum ya fita waje? Na'am.
Ai shi akwai wani sirri ne wanda yake tsakanin likita da mai jinya, wanda yake shi mai jinya in likita ya gawa likita ɗin, shi likita amana ne ba zai gawa kowa ba, shi ne wani ciwo yake tare da ko wani da cikin halitta wanda ba ya son kowa ya san mai jinya.
Sai gaba ku tare shi gaba mana.
Shi ne jinya baya son kowa ya san wannan ciwo da yake. Sannan amma kuma zai gawa likita, su kuma likita amana ya gurin sirrin wannan ciwo ɗin cewa kar ya ce gawa kowa, suna cikin wannan sirri. To shi kaɗai sani misali. To don haka a ce kenan su likitocin su sun wasu dawa suna kara da turawa suka yanko su suna ganin kowa bai kamata ya sani ba.
To amma irin cuta da za a ce akwai sirri tsakanin mara lafiya da likita, haka ko cuta wuce ba. To da kake da kamata hukuncin kuma shafi kowa da kowa ba. Gare shafi kowa da kowa ba, eh? Ya kamata ya sani ba? Yanzu misali akwai wani menene abin da mace zai ta kasance da ita na cuta ba ta son miji ya sani. Ai komai sirrin ba wani sirri tsakanin shi da ita. Duk daga sun zama ɗaya kuma ai. An samu yin zaci. In ko wata cuta ce daban irin wadda ake jin tsoro, to wannan ai ya kamata maka ta haince shi ta faɗa masa. Shi ma in yana da imani da gaskiya kamata in shi ke da cutar kanshi shi ke faɗa masa. Wannan ai babu wani kuma na asiri a ciki, yana asiri. Sai ta faɗa masa kanta cuce shi, ko shi ya faɗa masa kai cuce ta. Ka'idar ce ta musulunci, in mutum ya zo da wata cuta wadda take irin mai yaɗuwa ko mai kare lakar jiki da sauransu, wannan dole ya bayani. Kuma kai likita ya ba wani rufin asiri a nan. An tattauna wannan issue din da wani shugaban yaki da AIDS. Mun gayyace shi ya mana lakta kan cutar AIDS, bulluwarta, yaduwarta, mai ke haifar da ita, ya ake ɗaukar ta. A masallacin zuwa ma gayyace shi. Ya mana lakta ta wajen awa 3 ko wani abu makamancin haka. Kuma ya gama aka yi masa fatawoyi, to waɗansu fatawoyin sai yake mu tsaya idan an tambaya shi ya ba da yadda ya san abu a kiwon lafiya, amma me ya dace da addini. Ni kuma yi Malam Abdullahi muna karin bayani a Kano aka yi wannan kamar watanni 5 ko 6 da suka wuce baya. Wanda wannan yana da kyau a masallacin juma'a ana irin wannan littattafai. Wani masani ta fuskar tattalin arzikin kasa, masani ta fuskar siyasa, masani ta fuskar kiwon lafiya, wannan duk yana da kyau a wayar da kan musulmai, hanyar ce ta wayar da kai. To kaga da ya zo kan wannan maganar cewa maganar a aiki a dokar likita akwai abubuwa na cutar da ka sani tattare da mutum ko shi kaɗai ma ba za ka faɗa ba. Akwai abin da kuma shi za ka iya faɗa masa amma ba za ka faɗa wani ba. Yace to wani sai ga mutum ya zo mana da cutar AIDS. Za mu yi dabara matansa su zo mu auna su amma ba su riga sun ɗauka ba. Amma matuƙar zai shiga da zama da su za su ɗauka. Mu faɗa musu mun kai ka'idar likitanci. Mu ƙyale su kuma za su ɗauki wannan cutar. Ya ya kamata mu yi? Kaulan wahidan muka ce wajibi ne ma ya faɗa. A shari'ance wajibi ne ma ya faɗa. Ba wani maganar rufa rufa ce. Wajibi ne faɗa. Wannan ka'idar ta likitanci kan ta dace da dai. Tun da ta da Qur'ani ko hadisi dole ta sannan ya tabar masa sai da ta rufa ita wannan ka'idar. Wajibi ne ya faɗa. Kuma yake ba mu labari ya ce akwai mutumin da ya zo muka auna shi muka tabbatar da wannan cutar. Yace sai muka ce gaba ɗaya kar ka sake kusanta su. Allah kalli ka faɗa musu in za ka iya. In za su zauna da kai haka ba kai ba kusanta su a zauna haka kawai ana zama aure zaman cin tuwo. In ko ba haka ba to ka sallame su kawai sai ta je aure. Yace da yake mutumin nan baya da imani sai ya tafi shiru ya ci gaba da zama da matarsa. Yace guda huɗu ne da ƙarshe da muka zo aka auna su daga baya kowace ta ɗauka. Kowace ta ɗauka. Akwai wanda ya ɗauka duka ƴaƴansa kuma duk suka ɗauka ta hanyarsa. Saboda ana musu aski tare, ana musu yankan farce tare. To kaga wannan ba wani magana wani rufin asiri a ciki. Ba wani magana rufin asiri. An gane ko? Don wani abu ne wanda yake zai kawo.